Idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribing da liking da share na wannan bidiyon. Mun gode. Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So yau muna tafe da update a CoinRaise. So idan ka san kai traders ne, to wannan update ɗin naka ne, musamman ma waɗanda ba su taɓa amfani da CoinRaise ba. So CoinRaise dai, idan kai rajista da su, akwai wani bonus da suke bayarwa na token nasu wanda zan nuna muku, wanda darajar shi ta kai wajen $100 ne ina ga. So amma dai bara mu refreshing domin ku gani da idanunku. So kamar yadda za mu yi bayani a wannan bidiyon, za mu nuna yadda za ku yi trading a wannan CoinRaise ɗin ta hanyar amfani da signal nasu wanda suke bayarwa a group nasu na Telegram. Za a ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Sannan idan baka yi rijista da su ba, zan ajiye maka link a ƙasan description wanda kai tsaye za ka zo ka yi rijista. Bayan ka yi rijista, yin recharging da babu wahala kamar yadda na yi bidiyo a kai a baya. So yanzu abin da za mu nutsa a kai shine na yadda mutum zai zo ya trading a wannan CoinRaise ɗin da kuma hanyoyin da ake bi domin ka riƙa samun profit kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku cewa suna ba da wannan token nasu na CoinRaise guda ɗaya wanda darajar shi ta kai wajen $100 kamar yadda na faɗa muku. So amma sai dai gashi nan yana reading a euro. So kai tsaye abin da za mu yi a nan shine, idan ka shigo wajajen nan kamar yadda za ku gani, so suna da tsari na trading wanda akwai Ethereum, akwai BTC kamar yadda za ku gani. So wannan trade na color prediction wanda akwai red, purple da kuma green, wanda su ne suke saka su a cikin Telegram group nasu a matsayin signal. So idan kamar za a shiga kasuwa da red, so za su nuna muku red, alamun ku shiga da red kenan. In kuma green ne, so za su nuna muku. Sannan akwai time frame, akwai 1 minute da 3 minute da 5 minute. So amma group ɗin da za mu yi amfani da shi na 1 minute ne, don haka ka mai da wannan time frame naka 3 minute ko 5 minute. So kai tsaye abin da za mu yi a nan kafin mu je ga trade ɗin, ya kasance ka yi amfani da risk management kamar yadda na yi muku magana a kai. So suna da tsari na risk management wanda za ka yi amfani da shi, wanda ko da a ce ka sami loss na kuɗaɗenka gaba ɗaya, so za su dawo maka da wannan adadin kuɗin da kai recharging ko da nawa ne, ba tare da sun cire maka ko sisi ba. Yanzu mu kaddara cewa wannan shine asset ɗin da kake da shi a account naka. So ina da 960 USD. So kai tsaye akwai calculator wanda za ka je ka saka wannan amount ɗin kuɗin kamar yadda za ku gani gashi nan. So za ka zo ka shigar da amount ɗin a nan, wanda su kuma za su ce a shiga ka na farko kasuwa za ka zo ka shiga da 2.8 USD a matsayin shine lot size ɗin da za ka yi amfani da shi wajen yin trading. So nan take idan ka samu profit, za ka sami 2.66 USD. Haka zalika ba za ka matsa zuwa step na gaba ba har sai idan ka samu loss a wannan step 1 ɗin, watakan phase 1 kenan. In ka samu loss, za ka tafi zuwa phase 2 wanda za ka shiga da 5.9 USD, wanda ga abin da za ka samu, sannan za ka yi recover na loss naka. Haka idan ka sami profit a phase 2, so za ka koma ka ci gaba da amfani da phase 1. Idan kuma ka samu loss a phase 1 da phase 2, so za ka tafi zuwa phase 3, wanda shi kuma za ka shiga da 12.3 USD. Shi ma za ka sami profit bayan ka yi recover na losses ɗin da ka yi. Sannan shi ma idan ka samu profit, za ka dawo ka ci gaba da amfani da phase 1, ba za ka ce za ka dawo kuma ka yi amfani da phase 2 ba, a'a, har sai idan ka samu loss shine za ka tsallaka zuwa phase na gaba. Kuma bayan ka samu loss, so sai ka ƙara biyo zuwa daki-daki daga kan phase 1 har zuwa phase na ƙarshe. So bayan ka ƙara samun loss, za ka shiga da phase 2 wanda za ka shiga da 25.9 USD, wanda shi ma ga abin da za ka samu nan. So muƙaddara ka tafi har zuwa phase 8 ba tare da ka samu loss ba, ka samu profit ba, so kai tsaye za ka ga kuɗaɗenka sun ƙone. So don haka za ka yi musu magana, za su dawo maka da wannan amount ɗin kuɗin da kai recharging ba tare da.
Ka sami wata matsala ba. Wannan shine kaɗan daga cikin irin risk wanda za ku yi amfani da shi, duba da yanayin yadda tsarin trade nasu yake. Sannan wannan shine signal group nasu, wanda kamar yadda na faɗa muku suna yin amfani da color prediction, wanda za su ba ku wannan alamun red ko green a matsayin signal wanda za ku shiga ku yi amfani da shi wajen yin trade. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan sun ce a shiga trade da me? Da green. So za ka zo ka duba ka ga lot size nawa za ka yi amfani da, 2.8. So za ka zo ka tafi, sai ka je ka shiga kasuwa. Ban sani ba ko kasuwar lokacin ya ƙure. So amma dai gashi nan mun shigo inda za mu yi amfani da green wajen yi. So amma already kasuwa lokaci ya yi, so dole sai mun jira zuwa signal na gaba. So kamar yadda za ku gani yanzu sun ce a shiga da red, wanda kai tsaye yanzu za mu tafi zuwa cikin trading signal namu, sorry, cikin group namu. So inda za mu zo mu yi amfani da 2.8 kamar yadda kuke gani, sannan kai tsaye za mu shigar da odan mu. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan trade ɗinmu saura 'yan sakanni. So gashi nan kasuwa ta fara moving, inda gashi nan yanzu mun sami profit a trade namu na farko. So bayan nan abin da za ka yi, za su ƙara baku signal. So gashi nan su ce a ƙara shiga da red. So za ka tafi a tsarin wannan lot size ɗin da suka baka, kar ka ce za ka canza har sai idan ka sami loss. So za mu ƙara shiga da 2.7 ne ko 8. So gashi nan dai zan dai sake shiga kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan order namu ya generating, bara mu sake jiran wannan signal ɗin. Kamar yadda za ku gani, gashi nan yanzu saura 'yan sakanni wannan trade namu shi ma ya ƙare. So gashi nan shi ma mun ƙara samun profit kamar yadda kuke gani. So haka ake yi wannan trade ɗin, ba wani wahala kuma ba wani stress wanda za ka samu. A nan yanzu sun ce a shiga trade da green. So dai still tunda ba loss muka samu ba, za mu sake amfani da wannan lot size ɗin domin mu shiga mu yi wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan za mu ƙara shiga kasuwa. So gashi nan mun yi placing na trade namu, bara mu jira shi ma lokacin ya ƙare. Kamar yadda za ku gani, gashi nan saura 'yan sakanni trade namu ya ƙare. So gashi nan wannan karan mun sami loss a karan farko. So shine yanzu zai kai mu da step na biyu kenan, shine za mu yi amfani da 5.9 USD. So gashi nan sun ba mu signal, za mu zo mu yi amfani da 5.9 USD. So kamar yadda za ku gani, gashi nan lokacin trade namu ya ƙare. So wannan dai kusan abin da zan nuna mana a wannan trade ɗin kenan, wanda gashi nan. So zaka zo zaka iya yin withdrawal, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan suna da tsari na referral. So gashi nan inda zaka shigo wajen da aka sa invite ɗin nan, wanda a nan za su baka referral link naka wanda za ka yi inviting kenan. Sannan suna da tsari na commission kamar yadda kuke gani. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, a taimaka mana share da liking don ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu sa'a. Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.